Da kuma karin bayani akan jawabin kwamishinan yadda labarai ta jihar, Alhaji Ibrahim Magaji Dosara, yake yi suna kamar haka. Doka ta hana ɗaukar fiye da mutane biyu a mashin tana nan daram. Dokar hana amfani da mashin mai kuloci a ƙananan hukumomi 13 da wasu sassa na Gusau tana nan daram. Dokar rufe kasuwoyin mako in banda Gusau tana nan har yanzu. Dokar hana shiga da fita a ƙananan hukumomi 12 ko 13 daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe tana nan. Inda aka a Gusau dokar da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 na safe. Dokar zirga-zirga a cikin garin Gusau ta koma zuwa ƙarfe 12 na dare. Saboda haka bayan ƙarfe 12 na dare mun same ka a waje, sai ka mana bayanin abin da kake nema a waje. Haka kuma an fito da dokar hana sanya labule a keke napep. Kuma duk motoci masu bakin glasses ba izini su cire su. An hana yawo da motoci mara plate number a faɗin jihar Zamfara. Duk wanda aka kama da karya wannan doka za a hukunce shi. Dokar sadarwa na nan daram, sai dai birnin Gusau ne kawai inda aka ɗaga ta. Don haka muna kira ga jama'ar su yi haƙuri da waɗannan mataki da gwamnati ta ɗauka, don an yi su ne don samar da tsaro a faɗin jihar baki ɗaya. Kuma al'ummai su ci gaba da addu'a neman Allah ya kawo mana zaman lafiya mai darewa a jihar Zamfara. Muna son gaya muku cewa jami'an tsaro na Zamfara State mun yi nasara, mun kama wani kwamanda na Turji wanda ake kiran shi Bello Ruga Malankara. Shi Bello Ruga Malankara da ya sami yancin kanshi a gurin Turji, ya je ya buɗe nashi daba. Su ne suke damun mutane a Gidan Bita, Malankara, Gumi da Kagara. Mun bincike shi kuma ya amince, amma kuma yanzu ce shi ya tuba. Amma wannan kamar tuban mazuru da kaza a baka. Muna cikin bincike, mun gama bincike, to za mu san me za a yi da shi. Na gode, na gode da zuwa. Ok, zai ɗan briefing. Tashi.
Me sunanka?
Bello.
Bello wa?
Bello Malankara.
Eh?
Bello Malankara.
Bello Malankara. Sana'ar me kake?
Ina kiwon tumaki ne, amma tumakin Turji ne ya ɗaukan kiwo ne a wajen gidajen shi.
Bayan shi fa?
Sannan da baya kuma sai lokacin da ina tare da shi, sai DPO ya ce ma in bar wannan sana'a tare da shi, na zan ƙara lalacewa in ina yi haka nan. Sai ni ce mai to haka ya yi, ranka ya daɗe, tun da haka nuna ma haka ya na amince kuma na gode. Ya ce to kana da izinin wani kayan da za ka kawo in za ka zo ka yi tuban? Ni ce lallai to ranka ya daɗe, ina da bayani akan haka nan kuma ina so in yi tuban kuma na tsakani da Allah ba kisa ba.
To, mun fahimci cewa kai ne kwamanda na Turji a can Malankara da Kagara da Gumi da kuma abin nan, Yar Bita. Shin haka ne?
Kamar haka yanzu da an ka yi bayani, kamar ni matsayina yanzu na kai kwamanda haka nan ko? Na aminta ba damuwa.
A'a, haka ne dai ko? Haka ne? Haka ne?
To ni ai ban san abin da aka nufi da kwamanda.
To, shugaba muke magana. Shugaba waɗanda adda yara.
To ina akwai waɗanda ni sani su ma yara waɗanda ni san suna yi, Sun rige ni suna yi wannan wuri. Amma yanzu a matsayin da ake ciki yanzu, sai in ɗauki da cewa ni komanda ne.
To bindiga fa?
Bindiga.
Ya aka yi ka samu?
Shi wanda ya saye ta, ya sai da bisashe na, tana waje ne kuma bai ba ni ita. Saboda na ce ma ba zan yi sata ba, shi yasa ya hana ni har da bisashe na.
A'a, ka ce tana daji. Daidai ina, a cikin ina?
A to, A wuri ne take shi Turji.
Dajin a ina? A'a, Malankara kace mana, dajin Malankara. Kace tana can dajin.
A'a, babu bindiga wurin nan.
To
Yaran da waɗanda suna yi kuma ba tare da yanzu su ma suna cewa sun bar aikin nan, sun taho su ma akan tuba, don DPO ya ce ma in nuna musu duk mai tuba in gaya musu su dawo gida. A bani Kur'ani in na ƙara ɗauka abin wani tallahi mutu.
To so nawa ka ɗauki abubuwan wani wanda kake son ka tuba yanzu?
Eh, to ni akwai abin da ya sa tumakin nashi da ina kiwo shine ya zamanto har nima ya zamanto nima ina tankar ɓarawo tare da shi, tun da bisashe na ne yake tare da su.
To kowa ya san da cewa dukkanin bisashe ko shanu ko awaki waɗanda Turji yake da su, kowa ya san da cewa na sata ne. To a ina ne ake zuwa ana sato su? A ina ne kuke zuwa kuna sato su?
Eh, to shi ka sani ni ko lokacin da ina tare da bisashen shi, wani ne ya kai ni kuma ina kiwon su har abin ya zamanto haka, wannan ya ce yana sai mini bindiga, shi yasa ka ga ni ma ina tare da su har an ka ce ni ma zaman ɓarawo ne ka ni ce lalle tunda ina tare da su ko an ce haka nan haka ne don saboda.
Ci gaba. Ba, ci gaba.
Shi yasa ka gani lokacin da ni ko ni ga abin na tahiya haka nan ni nuna ma DPO, shi ko DPO sai ya cire kuɗi ya bani 4,000 ko 4,000 ne, 4,000 ne ya bani.
To mun ji akwai hare-haren da ka taɓa ce mana, ka gaya mana cewa kun kai. A ina ne da ina ne aka kai waɗannan hare-hare, sannan yaushe ne aka kai waɗannan hare-hare?
A'a, ni ban da inda ran da Allah uwata ta haife ni ban taɓa kai hari ba kuma ban taɓa ɗebe rayuwar wani ba. Shi wannan ban taɓa yi nai ba. Ni lalle dai bisashe na yake waje a hannuna. Kuma To nashi dai ne.
Bisashen sata ko?
Ai na sata ne aka cewa. Amma ni iyaka dai tun da ka gani ina tare da zaman ɓarawo ne. To ni ko ina so tuba ni ga so don Allah a yi ma abubuwan da za a bani Kur'ani, ba zan taɓa taɓa kayan wani har la ilaha illa huwal qayyum.
So, gentlemen, the PRO will brief you on the achievement we made during the period under review and will show you all the recoveries about those that are feeding bandits in the bush with food items, those with petrol, some diesel, and so on. So I wish you success and thank you very much. Yeah.